Girman falalar sallar walha wa kabiri mawqi'iha wa annaha tasihu raka'atayn, kuma shi yake nuna cewa mafi karanci na sallar walha shine raka'a biyu. In kayi raka'a biyu an gama, kuma yana in kayi ya kai 12, to wannan ma an samu hadisi da ya inganta daga manzon Allah. To wannan bai kamata a ce musulmi ya kasa ba, bai kamata ba ka ce ni ma'aikaci ne ba ni da lokaci. A'a, ko a ofis ka nemi darduma saboda fatan ka samu kusantar Allah. Dan dai nafila raka'a biyu ba zai ba aikin ka ba zai hana ka yinsa ba. Matafiyi kansa yana yin sa, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam walha tana cikin nafilfilin da baya bari ko tafiya yayi. Annabi yana barin arrawati, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin nafilar walha. Kuma kar mu manta cewa shi matafiyi yana iya nafilar ma akan abin hawansa. Saboda ka kana iya nafilan kana kan babur, kana kan keke, kana kan mota, kana kan jirgi in ya zama dole. Yastati'u an yusalli imma qa'iman aw qa'idan jalisan ala rahilati. Ko da a ce abin hawan naka yana juya ma alƙibla baya, wannan ba laifi ba ne, tun da ba sharaɗi ba ne a fuskanci alƙibla ga sallah ta nafila. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan daga Abu Hurairah har yanzu, Allah ya kada masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi manzon Allah ya ce: ala adullukum ala ma yamhu Allah bihi al-khataya? Shin ba zan nuna muku abin da Allah yake goge laifuka ta dalilin su ba? Wa yarfa'u bihi darajat, kuma Allah yake daga darajoji ta dalilin su. Kalu, sahabbai suka ce: bala ya Rasulullah, haka ne, muna so. Sahabbai suka ce: muna so mu sani ya Rasulullah. Kala, sai Annabi ya ce: isbagul wudu'i alal makarihi, a yalwata alwala a lokacin da rai yake kin taɓa ruwa, alal makarihi, kamar misali ana sanyi amma kai cikakkiyar alwala, shine isbagul wudu, ka cika alwala duk da cewar ranka yana.